She's acting in her own capacity. Ban sani ko tana wakiltar mai shugaban karamar hukuma da kuma ita kanta. Iyayen ƙasa, manyan baƙi, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. To, ban san da zan yi ba. Dan ina ga topic ɗin da aka bani kamar da turanci ne. Na yi karambani na rubuta paper na da turanci. Kuma na ga ya buƙaci zan yi ingosa sai dai a First and foremost, it's truly an honor to be here today, to stand before the faces, fuskokin da nake gani a nan. I believe that will be great. Sai kuma shi mai gabatarwa na ji har yanzu muna da Auditor General ne. Ni ma na ɗan taɓa kaɗan kenan. I want to say, Allow me to say, Greatest Nigerian student.
Say. Say.
First and foremost, I want to appreciate the president and the leadership of the Darazo Youth and Women Initiative Forum for inviting me to serve as one of the speakers of this great day, and to also use this opportunity to congratulate the forum, the leadership as well as the members, and also the organizing team for doing a wonderful job. So I highly appreciate your concern and recognition. The topic I was asked to present is titled "An Educated Society is Responsible for Molding the Lives of Its Members." Ban san ko zan iya fassara shi yadda ya kamata ba. Al'ummar da take da wadataccen ilimi tana ba da dama wajen canja rayuwar mazaunanta. Let me start by way of introduction. Most of us have grown and been taught the importance of education. But why education is important? Some za a ga, okay, primary ko maybe a fara nursery shekaru, primary, secondary shekaru ne masu dama. So maybe one may see them as frustrating years in the school and probably a waste of time. Wasu kuma maybe za mu tunanin cewa okay, ilimin na ana yin sa ne domin a samu aiki ko kuma mu sa iyayenmu farin ciki. So education is one of the most powerful tools out there. So if one may ask, what is education? Education means studying in order to obtain a deeper knowledge and understanding of a variety of subjects to be applied daily to daily life. Education is not just limited to maybe mu ce littattafan da za mu karanta a makaranta ko kuma, amma ya ƙunshi practical experience wanda ana iya samun su ba tare da cikin aji ba. So an educated society is more than that has literacy or many schools. Ba al'umma bace, educated society ba al'umma bace wanda zai zama tana da yawan karatu ko kuma is valued, ana ba shi muhimmanci, kima, kuma sannan is access to mutanen wannan yanki ne. So in such societies, education molds, shapes, guides and influences the lives of individuals, virtuous citizens, that is those with high moral standard. Modern sociology sees education as part of socialization. Socialization is a process through which members of the societies internalize their custom, values, and tradition, right?
Yes.
So basically, let me define some few things. Mun san menene society. Society is what? Community of people, right? A gathering of people that share what? Institution, norms, values, and culture together. So what does educated society entails? So one is one in which education is widespread, meaning ilimin ya faɗaɗa kuma is valued, an ba shi kima, kuma is accessible, ana iya samun sa, an kuma integrating into social institutions kamar family, schools, media da kuma religious institutions. So modeling the life of members, enabling members to develop intellectually, morally, socially, economically, and inculcating values, shaping behavior, enabling participation, and improving well-being. So educated society mold ko kuma al'ummar da take da wadataccen ilimi takan canja.
Rayuwar membobinta ta hanyoyi da yawa, kamar akwai mechanisms wanda through which ita wannan al'umma din za ta canja rayuwar membobinta. Na farko shine kamar socialization. Muka ce socialization shine hanya ne wanda su mazauna ko al'umman wannan yanki din suke internalizing, suke zayyana da wannan al'adunsu da wasu abubuwa na rayuwa wanda ya shafi wannan al'umma ne. So mechanism na farko shine ta hanyar socialization. Na biyu, knowledge and skill transfer. And influence in health, economy, governance, and culture. But for this model to be positive and inclusive, the societal responsibilities must be consciously assumed. Wannan responsibility da muka ambata domin a samu canjuwan yanayin rayuwa na mutane su ya kyau ita wannan society din ta tabbatar ta bi wannan abu nan. A da ƙarshe, I want to thank the organizers of this program for giving me this opportunity to present a talk. I believe with little this, ina mana kowa fatan alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.